Masana tare da masu hasashe sun shiga ɗimuwa a faɗin duniya akan abin da ka iya zuwa ya zo. A jiya, shugaban ƙasa Donald Trump na ƙasar Amurka ya ba da damar a kunna makaman nukiliya guda biyu, sannan a saita su su fuskanci yankunan ƙasar Rasha. A biyo bayan rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Rasha wanda ya kasance shugaban kwamitin tsaro na ƙasar a halin yanzu, wato Dmitry Medvedev. Rikicin dai nasu ya samo asali ne sakamakon nuna yatsa ga shugaba Trump yake yi akan ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaba Putin a baya-bayan nan, inda biyo bayan takunkume-takunkuman rushe tattalin arziki da ƙasar Amerika tare da Turawan Yamma suka aza a kan Rasha a cikin yaƙin da Rasha take da ƙasar Ukraine. Shugaba Putin ya zargi Turawan Yamma a tun farkon al'amarin da cewa suna taimakawa ƙasar Ukraine ganin cewa ta ja Rasha zuwa ƙasa, yayin da suke ci gaba da bata tallafi na gundarin makamai, kuɗaɗe tare da manya-manyan makamai na rocket masu cin dogon zango, yayin da ƙasar Rasha a gefe ɗaya ta kasance ita kaɗai tare da waɗansu waɗanda suka kasance abokanan alaƙata, wato alliances, wanda babba a ciki shine shugaban ƙasar North Korea, wanda baya ɓoye duk wani taimako ko wani shiri wanda yake yi na goyon bayan ƙasar Rasha, wanda a baya-baya a karo na biyu shi ma ƙasashen Turawa sun sha gargaɗinsa akan taimakon da yake ci gaba da aikewa ga ƙasar Rasha, inda suka ce za su sanyo ƙafarsu a cikin yankinsa don ganin sun taka masa birki. Amma da alamun shugaba Kim Jong-un na ƙasar North Korea gargaɗin bai shiga kunnuwansa ba, inda a baya-bayan nan ma ya amince da sanya doka gurin ƙara tura wasu ba'arin sojoji, duk da a baya ya tura sojoji 10,000 wanda aka kashe da yawa daga ciki kuma aka mai da gawawwakinsu zuwa ƙasarsa. To sai dai fa a halin yanzu shugaban kwamitin tsaron ƙasar Rasha kuma shugaban ƙasar Rasha, wato Dmitry Medvedev, ya ayyana kalaman da shugaba Trump yake yi a matsayin barazana wanda ya kasance bai dace ba, inda ayyana ƙasarsu da cewa ƙasarsu ba Rasha ba, ba Ukraine ba, ƙasarsa ba Ukraine ba ce, ba kuma Iran ba ce, sannan ba Lebanon ba ce ko Isra'ila da zai dinga yi musu katsalandan a cikin harkokinsu. Sai da alama tsoma bakin da shugaba Dimitri ya yi a cikin abin da yake wakana na takunkumin ƙasar Rasha, abin bai yi wa Trump daɗi ba, inda ya fito ya soki shugaban da ce masa shugaban da ya gaza a gwamnatinsa, sannan kuma ya faɗa a ƙarshe, sannan kuma yake tunanin har yanzu shine shugaban da ya mai iko a Rasha, inda shugaba Trump ya ayyana Dimitri a matsayin mutumin da bai cancanci jagorancin ƙasar Rasha ba, kasancewarsa mutum mai rauni. To sai dai kalaman da shugaba Trump ya yi ya sanya Dimitri ƙara mayarwa da shugaba Donald Trump raddi, inda ya ce ya tuna ƙasarsu su ne super power, musamman ya tuna masa da lokacin da suke kan matsayin super power na Soviet a Soviet Union, sannan kuma ya tuna masa da ƙarfi da izzar makaman Rasha, musamman akan ɓangarorin nukiliyarsu. To sai da alamu shugaba Trump bai ɗauki barazanar Dimitri ta ayyana maganar nukiliya da sauƙi ba, inda a jiya ya ba da cikakkiyar oda akan navies ɗinsa, ma'ana sojojin ruwa, inda ya ba su umarnin kunna maɓallan bama-baman nukiliya ta ƙare dangi har guda biyu, sannan ya ba su umarnin fuskantar yankin ƙasar Rasha, inda ya ayyana abin da cewa wannan fa barazana ce wadda ba zai iya yin shiru a kanta ba, sannan kuma ya ayyana cewa zuwa yanzu ya tabbatar da zai duk mai yiwuwa gurin ganin ya kare yankinsa daga wata barazana da ka iya zuwa ta zo. Masana dai a faɗin duniya na ci gaba da nuna fargabarsu akan barazanar ɓallewar yaƙin nukiliya a faɗin duniya, inda a baya-baya ma fa shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi barazanar cewa zai fara shirin amfani da makamin nukiliya a yankunan Ukraine a lokacin da ya zargi ƙasashen Turawa da yunƙurin hurawa wutar yaƙin da ke tsakanin su wuta, inda suke ayyana taimakonsu da ba da tallafi, inda suka ce a baya-bayan nan ma sun janye wa shugaban ƙasar Ukraine, wato Vladimir Zelensky, takunkumin yin amfani da kowane irin makami mai cin dogon zango, inda suka ce duk wani makami da ya amfani da shi akan ƙasar Rasha za su ɗauki lamarin a matsayin kariyar kai, ma'ana self defense, ba tare da zarginsa da wata karya doka ta yaƙi ba. Zuwa yanzu dai kallo ya koma sama.